Lokacin shan ruwa, lokacin shan ruwa, Annabi ya ce duk wanda ya roƙi Allah ya jira lokaci. Me yasa? Ya ce ba a mai da addu'a a lokacin. Ba a mai da addu'a a lokacin. Ka yi shiri, ka kaskantar da kanka ma Allah, ka tuba daga laifuffukanka, tuba na gaskiya. Kar ka bari Ramadan ya riske ka a cikin miyagun ayyukanka. Abinda za mu ɗora a kai abu na gaba shine karatun Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Watan Ramadan shine best na Alƙur'ani. Ina ne cibiyar Alƙur'ani? Watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Allah ya ce watan Ramadan a ciki muka saukar da Alƙur'ani. Watan Ramadan wata ne na Alƙur'ani. Shi yasa ka dubi ko ina masallacin da ake Sahihul Bukhari, Ramadan ya shiga sai a ajiye, sai a ɗauko Alƙur'ani. Inda ake Muslim sai a ajiye a ɗauko Alƙur'ani. Inda ake Riyadu Salihina ajiye a ɗauko Ƙur'ani. Me yasa? Saboda watan na Alƙur'ani ne. To karka yadda a yi wannan yayin a gama banda kai. Karka yadda. Duk shekara, duk shekara, duk shekara a watan Ramadan mala'ika Jibril ke zuwa ya ma Annabi bitan Alƙur'ani. Yakan zo su yi darasu na Alƙur'ani duk shekara a watan Ramadan. Wa kana Jibril yalqahu fi kulli lailatin min Ramadan fayudarisuhu alquran. Duk dare a watan Ramadan mala'ika Jibril zai zo manzon Allah su yi darasu na Alƙur'ani. In ya tafi kuma ya tafi.